Najeriya da yarda Allah 2023.
Wato a kakar zaɓe ta 2020.
Allah ya da Kwankwaso ne zai zama shugaban ƙasa. In Allah ya da Kwankwaso ne zai zama shugaban ƙasa.
Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa ta.
Mai girma Honorable Sunusi Surajo Kwankwaso, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka a siyasance.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda nake so in faɗa muku takaitaccen tarihi na, an haife ni a garin Kwankwaso, kuma unguwa ta Galadima, kuma an haife ni 11 ga watan Satumba, to 1966. To, da aka haife ni na yi firamare a garin Kwankwaso Malamai, kamar makarantar da oga ya yi. Kuma da na yi firamare, na shiga firamare kusan da girma na. Makarantar nan a Kura muke, duk wanda zai yi makaranta a Kura zai je yi, yayyen su oga da shi Baba Lawan da ke gidanmu. Ko daman ba ɗan kowan ake ɗauka ba, zaɓa ake 'ya'yan manya a gari. To, an kai Baba Lawan ya yi makaranta a Kura, tare suka yi da Alhaji Ɗahiru yayan oga. To, da mai girma Sarkin Kwankwaso, kuma wanda ya zama hakimi, ubanmu kawo, ya ce lalle sai an ɗaukan, kuma baba ya ce ko ina nan ko baya nan i kai ni, isa a kai ni. Shi izo har ƙofar gida ya tafi da ni. Tunda in ya zo shi mahaifiyarmu ba ta iya magana ba. Amma in dan ta kakanmu ne, ta ba ta bari ba, sai ta ce ai a kai ɗansa, ‘yarsa kai. Su kuma 'ya'yansa yanda suke nan mata ne. To, da aka kai mu muka zo muka shiga firamare, duka sa'o'inmu kanmu ɗaya da malamai. Ka kammala ta 1981. Na kammala 1981. A kafin 81 ɗin ni ina aji huɗu mun je Rano mun yi jarabawa. Na ci jarabawa a primary school. Amma wannan lokacin da na ci sai aka sai da ita. Ana nan daga primary na zo ina sana'a ta, muna sana'a, muna samun kuɗi. Duk sai da na zama headmaster, malamin makaranta zai zo guri na in bashi kuɗi, sai a rubuta a littafi, wata ya ƙare in zo in biya. To sai na zo sai na shiga private school, wato ta day a nan cikin gari. Na je na yi ƙoƙari na kammala secondary school, na taho na yi diploma a nan FCE. To bayan na ƙare, abin da nake so in gaya muku, ni bakanike ne. Alhaji Umaru ya san ni, mai yankan tiredi, yaransa, 'ya'yansa sun san ni. A duk wanda yake garejin Alhaji Umaru, irin su Bala, irin su Ahmadu, irin su Ɗanladi, irin su wannan a nan bayan tashar kuka, tsohuwar tashar kuka, na zauna na gyara a nan.
Honorable Sunusi Surajo Kwankwaso.
Na iya yankan tiredi, na iya walda.
Za mu so mu ji.
Sannan dukkan injin da ka sani in ya lalace, in an kirawo ni, shine ma ɗaukakar da na samu.
To, masha Allah.
Duk injin da ya lalace in ka kira ni zan je in gyara, kuma ni ne bakanike na yamma da birni. Idan ne ma gyara, Inyamuran da muka yi mu'amala da su a Sabon Gari sun sani ba na karɓar commission. In so abin ₦10 ce ₦11. Sai oga nake gaya ma yake ji kaman gwa'a. Shi ma kankin kansa da shahara ta tun shahara ya ce kai ni reka, ina injiniya reka in musu aiki. Na ce wallahi ranka dai ba zan aikin gwamnati ba, saboda dukkan abin da ma'aikacin gwamnati zai samu a wata ina samun gomansa. Kaku ba zan iya aikin gwamnati ba. Saboda haka daga nan har yanzu ina ikirari ni bakanike ne. Ita kanta siyasar, darajar da ta sa na shiga siyasar, shi Kwankwaso i tunani ana Injiniya Magaji lokacin SDP, kafin ma SDP, kai da halinka na farko, i tunanin cewar babu wanda zai riƙe masa Al'umma ko jama'arsa ko ƙungiyar da isaki ta Ganzaki zai tafi Ingila, ya ce da ni da Audu na Lela mu riƙe ta, sannan muna Rano. Saboda me? Saboda mutane sun yarda duk abin da na faɗa haka ne, ina yi, ina yi, in ba na yi, ba na yi, ba magana kuɗi. Kuma Allah ya hore min a wannan lokacin duk abin da nake so na kuɗi ina wasa da su.
Masha Allah. Mai girma Sunusi Surajo Kwankwaso, za mu so a taƙaice ka sanar da wannan tasha tamu ta Kwankwasiyya Awareness Network ta YouTube cewar shin wai shin wane ne Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, musamman a siyasance da kuma irin gudunmuwar da ya bayar akan harkar ilimi a jihar Kano.
Haka. To, kamar yadda nake faɗa maka, su Kwankwaso su ne 'yan boko na farko ko na biyu, inda yana da wa su suka yi karatu a Kura, da shi da Malam Idi Masta, Allah ya ji kansa, da Baba Lawan a gidan maganar mahaifina, shi yana nan da ransa, da Umar Kawun Ladi. To, su suka yi a Kura. Amma kamar su Kwankwaso da bokon zai yawa, su aka kafa makaranta a Kwankwaso, su ne kuma farkon buɗe ta. Kuma tun da i gama makaranta, tunanin Kwankwaso ya za a yi Kwankwaso ta ci gaba. Shine nake gaya ma, a lokacin ba mu da drainage.
Wato kwalbati kenan.
Kwalbati da Hausa. To, mu kuma sai Turawa suka kawo mana shi a Hausance, duk ɗan ƙauyen da ka sani sai ce da kai lambatu. Lambatu ɗin nan haƙa shi ake da magirbi da diga da tebur. In aka haƙa, sai a tura ƙasar ɓangare ɗaya inda ya tuntsire ɗin nan, ruwa in ya zo zai shiga ya tafi magudanan ruwa, da shi ake ɗiba a yi aikin gini, a yi waye, a yi waye. Duk kogunan nan suna nesa da mu. Saboda haka ya samar da wannan lambatu, ya tafi Maliyan, ya tafi Fako, duka guraren nan suna nan. Kwankwaso ba da ya zama gwamnan nan, duk shekara aikin yashe gurin nan sai da imai da shi kamar da dan kan ruwa ya ɗauki. Ita kuma Maliyan dama ba ta ƙariya, sunanta Maliyan. Kududdufa ne waɗanda suke gonakin iyayenmu ne da kakanninmu, duka aka haɗa kuɗi kuɗi aka saye su, aka yi takan ƙasa ana aikin gini. To, da ita so ya zama ya fara aiki, ya zama tun da ya fara aiki a Reka, ya fara aiki Reka kuma a Tiga. Amma idan ya zo hutu ko weekend, zan ce Asabar da Lahadi, ina samun wani an ce baya da lafiya.
Wato hutun ƙarshen mako.
Hutun ƙarshen mako. Sannan mutane gudun asibiti ake yi. Su kuma asibiti yanzu a sannan aka kai ka, magani kyauta, gado kyauta, abincinka da kwai da nama da lemo da ayaba. Duk asibitocin nan na Murtala haka ake ba. Wasu kuɗin nan sun sani, wasu ku kuma wanda ba sani ba, kamar shi jagora ya san wannan lokacin, shi ma chairman din zai sani. Saboda haka, amma wa'yansu na ga yara ne. Kamar yadda nake faɗa muku, haka Kwankwaso zai ɗauko mara lafiya ya kawo shi asibiti da kuɗinsa, kuma ya ɗau nauyin cinka da shanka, ka warke mai da kai. Aka zo duk rigimar da zai yi, duk rigimar da zai yi, in ka je gurinsa ca zai shiga makaranta, tafi makaranta. Kuma shine mutum na farko da ya fara gwada ciyarwa daga gida kafin Allah ya bashi dama ya zama gwamna. Lokacin da ya fara ciyarwar nan, makarantar mu ta firamare gani ake ma ba zai yiwu ba. Sai ce ko da wani lokaci a so a dafa shinkafa a kawo. A kwanakin nan na aiki kwana 5, kullum da kuɗinsa yake ci da 'yan makarantarmu na Kwankwaso. Malamai su ci su tafi da shi. Wannan da i haka, daga nan sai fara ɗinka uniform ɗin. Kuma abin sha'awa, uniform ɗin ma ni ake ɗaukowa, da ke ɗauko shi da gurin Garba na kawo shi. A zuwa kawo a riƙa bai malamai su tsaya a bawa mutane a assembly, kowa i gwada wacce za ta yi masa.
Wato ɗinkin uniform na makaranta da ciyarwa a makaranta ya samo asali tun lokacin yana Bai zama komai ba.
Bai zama komai ba. Saboda shi mutum ne mai zuciya, mutum ne mai niyya, mutum ne kuma mai nema, mutum ne wanda duk minti ɗayansa ba ta da ita a banza. Shi kullum tunaninsa me zai zama a duk awarsa ba ta tafi a banza ba. Saboda haka Kwankwaso a wannan lokacin, kaman ku 'yan birni wayansu magani suke ai sai da ya shigo siyasa yake da kuɗi. Amma ina son gaya ma, in ba Inuwa Mai Mai ba, a duk Kwankwaso ba wanda ya kai gonakinsa. Sai da ta kasance ma na Inuwa Mai Mai ɗin ina musanyewa.
Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Ya yi gwamna karon farko a shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003, wanda daga bisani bayan ya shekara 8 bayan gwamnati ya dawo a shekara ta 2011 zuwa 2015.
Sannan kuma ma'aikaci ne shi.
A wannan ɗan tsakanin, Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu sukunin gina makarantun ilimi na gaba da firamare da na gaba da sakandare, musamman ma wannan makaranta da take amsa sunan Northwest, wadda ita ce ta ƙarshe wadda ya yi a jihar Kano, da kuma jami'ar kimiyya da fasaha da ke ƙaramar hukumar Wudil, a can garin Wudil kenan. Waɗannan duk na daga cikin jajircewar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a fagen ilimi yayin da yake gudanar da mulki a jihar Kano. Shin me zaka ce dangane da waɗannan jami'o'i guda biyu da ya gabatar da su?
Ai kafin zo kan jami'a, ai magana za ka yi, Kwankwaso ne ya kafa CRC, da ya kafa CRC don gyaran makarantun firamare. Ai duk sai ka gyara ilimi a ƙasa. Kamar yadda nake gaya maka cewa muna aji huɗu ma muna cin jaraba, muna aji huɗu, duk littafin da ka kawo na Turanci za mu karanta maka. Ba magana ake irin ta magana jari ta ɗaya da ta biyu da ta uku ba, wanda yanzu ma sai ka je university za ka ga ana ma karanta ta a Hausance, wanda mu yanzu sai mu riƙa gaya maka labarin Amjad da Asadu, labarin Bowo, labarin Zaman ɗan sarki har zaman duk da sauransu.
Haka ne.
In ilimi bai samu gindi a firamare ba, duk jami'a shirme ce.
Tun daga tushe.
To shi tun da isan haka, sai kafa hukumar CRC, aka bi duk makarantu ana gyarawa, aka kuma samar da mai bene, aka samar da kujeru, aka samar da ciyarwa. Ice duk wata makaranta sai an katange ta. Kowace makaranta a jihar Kano, ya ce a je CRC ta je ta katange ta. Kuma tun tenuwarsa ta farko ya fara wannan katangar. Lokaci kure ya tafi, da ya dawo ya karasa, kuma ya kai ajujuwa mai bene. Sannan da ya kai ajujuwa mai bene, ya zo i duba gurare local government, local government da yawan population din, sai ya kasa mazaɓa biyu, nan tana da nisa, nan can tana da nisa, sai ya ce ya buɗe musu junior secondary school board day. Bayan ya samar da wayannan jiniyoyin, ga su nan, kaje nan Ɗorayi, ga ginin su nan suna nan, ya fita daban, wani gini ne aka yi cycle in ka shiga kamar sakatariya, amma junior secondary school wani gurin ma hada technical kamar irin garinmu. Da duk irin wayannan, sai ita tafi kuma i samar da secondary secondary, domin idan baka samar da ilimi daga ƙasa ba, ita sama in an je shirme za a yi. I samar da wayannan secondary secondary din, wani gurin i samar da day, wato ta je kaka dawo, wani gurin i samar da ta kwana.
Boarding kenan.
Boarding. Kamar mu a Madobi mun rabauta da makarantar 'yan mata da take garin Madobi, secondary school boarding ce. Muka zo Kwankwaso a tun 99 din to 2003, muka rabauta da makaranta tana nan kan hanyar Kwankwaso, sunanta Makoda, Bukar Makoda ne igina. Har yanzu duk wanda ya je ca ake Kwankwaso Secondary School. Idan mutum a ajin yake, in ya zo ca zai Makoda na boarding ce. Sannan da gidawo daga baya muka samu Chinese, muka samu day a Arabic secondary school ta mata. Sannan muka samu
Bayan dawowarsa karo na biyu kenan.
Dawowarsa karo na biyu. A karo na farko ya samar da secondary school day bayan boarding din a nan Kwankwaso, malamai aka raba ta biyu. Sannan aka zo aka samar da ta mata da idawo day secondary school kuma da ita fi sai mata mota tana nan mai ɗaukan yara ta ɗauko su ta kawo su. Bayan yi wannan ya gama, a dawowarsa local government 44 nan ya yi wato secondary Arabic, wato ya yi Arabic secondary school wanda suke suma suna nan. Mu a Madobi tana nan, in ka tafi daidai gidan rediyon nan. Kuma duk jihohin nan, ai duk local government ɗin nan ya yi wa'annan makarantun. Bayan ya yi wannan makarantu don a hana yawace yawacen almajirai, a hana su bara, su ma ci aka yi ta boarding. Sannan ya samar da technical school local government 44 nan. Bayan ya gama wannan, izo ya samar da shine izo da a wannan lokacin kafin ya tafi EKUT Wudil. Ko da EKUT Wudil, abin takaici, har ya tafi har ya je ya dawo ba kai bulo ɗaya ba, kuma ba a gyara ta ba. Lokacin da ya ce gobe a Wudil zami ya za a yi maka ce a gaya Idi Dan Fulani za mu shigo Wudil da Ado Dan Jimai da Kamilu Ado, a nan za mu yi sallah, amma gidan Alhaji Bello. To da muka je muka yi sallar Juma'a a Wudil, Wallahi da muka shiga muna zaga, wato taga ba kyau, rufi ba kyau, kai ba za ka ce ba makaranta ba ce fata-fata.
Technical kenan.
Technical, wannan university din.
Na'am.
KUT dama dai technical ce, kusan ma shi ma a nan i karatun yayi a nan ita ma. To da izo mu zaga i gani, aka yi takaici. Da ya fita, tun da ya tafi ita kawo mata aiki, ita kawo mata aiki, ito gyara ta, izo iwaye, ya ɗebe ma ɓangaren da aka ce firamare ne duk sai a secondary school technical, ya kwashe su ya kai su Tiga inda ya fara aiki, tun da an abandoning ɗin gurin, ya gyara shi, mai da wannan workshop workshop ɗin aka mai da su ajujuwa, yara suna nan a nan ma suka fara fita ne ina zaton. Saboda haka wa'annan abubuwan da i gama, da izo sai ke tambayar a gabana, ice da wannan VC na Bayero University, shi ma wannan VC na KUT da izo, sai ke cewa mutum nawa ne suka sai fom? Sai gaya ma dubu kaza. Dubu nawa za ku ɗauka? Aka ce ko 6,000 ne, dubu wajen 32. An buƙaci to menene amfanin sai da fom ɗin har guda dubu wajen 32,000 an saya, kuma za a ba da admission bai wuce mutum 6,000 ba? Wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. I faɗa, i faɗa, ya za a yi, ya za a yi. Daga nan ya ce to ya ba su assignment ko ya kafa wani kwamiti, ya ce duk a tafi jihohin nan inda university suke, domin wani abin ba za mu bar shi tafa kawai. 30,000 ɗin nan da biyu waɗanda suke neman admission, ka ɗau 6,000, don ka ɗau 6,000, shauran ina za ka kai su? Kuma baɗi ma bana ma za a fita, baɗi ma a fita. Ya ce a tafi, lalle a tafi a nemo mana su ba da kwatarsu da ta jihohin nan. Da aka tambaya waɗanda kowa aka ce kwatar Kano. Dama shi tun da ya tafi ma ba mai tunanin cewa ai a Maiduguri za a iya ɗaukan ɗan Kano mutum 10, ko a Sokoto za a iya ɗaukan university mutum 10, ko a Zaria za a ɗebi mutum 100, ko duk ba inda suka nema ba ma a nema. Kawai in ka gama, ka gama, ka zama ba abin da ya same su sai gyaran zuciya da daidaita sahu, wanda Ubangiji ne yake gyara zuciya, amma babu mutumin da ya sai gyara zuciya kowaye shi, don baka dama da control a kanta. Kullum in ka san abin da kake addu'a za ka yi, Allah ya shiga cikin lamarinka, ka fi ƙarfin zuciyarka. Ba abin da suka yi wayanda suka gaji shi.
Masha Allah.
To da suka zo, aka zo ya tafi je nemo wannan kwata ɗin, sai ya ce to maimakon za ku ba mu mutum 600, to ku ba mu mutum 2,000, mu kuma za mu gina muku hostel ko za mu ƙara muku aji. Tun daga kan Bayaran har abin da ya kai Sokoto, Maiduguri da duk sauran jihohin nan. Haka ya tashi kwamishina na higher education e committee, aka tafi aka je aka yi ta gine-gine. In mutum ya ba mu 3,000, sai ya ce an koma da shi 6,000 saboda jin daɗin wannan ginin da aka yi. To daga nan ya ce kuma ba za mu ba wannan ba, za mu kafa Northwest University, wanda ta zama ma bayan an zo an ɗau 'yan Kanan, to a arewan ma kowa ya zo ya shiga, amma free education. Su ma sauran makarantun na nan free education. Suka ce a ba za su yi kaza kaza. Ya ce to ni na yadda, ba wai na ce ba za a ba ku komai ba, amma duk ɗan Kano guda kaza da kuka ɗauka, mu za mu ba ku kuɗinsu. Gwamnati za ta ce ta ce free, gwamnatin jiha ce za ta biya. Da ya faɗi wannan, aka je aka yi haka. Sai ce to ku kuma amma da sharaɗi za ku zo council mu ba ku approval. Mu kuma idan muka ba da approval, za ku zo ku ƙarshen kuɗin in sun ƙare, za ku zo ku yi mana accounting na wannan kuɗaɗe da muka ba. Kuma ba wanda wata jami'a ko ita irin su polytechnic, irin su a Sa'adatu Rimi, duk wata makaranta har ta sakandaren, idan aka ba su kuɗi da aka ce free, kar yaro ya biya wani kuɗi ko na me, sai dai kuɗin wannan da suke ba na PTA. Wannan ka je ka biya, dama ai su ake wa aiki da su.
Mai girma Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, zan so in dora a kan nan, za mu ɗan yi kafi saboda abubuwan da yawa.
Saboda haka
A zamanin mulkin
Ai da na ka bani na dire wannan bayanin.
Za mu Za mu dawo baya.
Saboda magana ce ta ilimi. To.
Za mu dawo baya insha Allah. A A zamanin mulkin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a shekarar 1999 zuwa 2003, wanda shine karan farko da mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi. Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, za mu so ka yi wa tashar Kwankwasiya Awareness Network na YouTube bayani akan irin zaman lafiya da tsaro da aka samu a yayin mulkinsa na zango na farko, kafin kuma mu waiwayi adon tafiya akan dai ilimi a jihar Kano, wanda aka san Kwankwaso ya fice a kai. Shin me aka samu a tsaro da zaman lafiya a jihar Kano a wannan zango na farko?
Kowa ya san da Kwankwaso ya zo mulki. A nan a gwamnatinsa aka samar wa da duk 'yan sandan ƙasar nan mota jeep wacce ake cewa Algon. Duk 'yan sandan ƙasar nan, kowace local government an bata, kuma ana bata kuɗin mai, aka ce a kula da ita wannan Algon ɗin. An samu kyakkyawan yanayi da zaman lafiya, don ba wani abu ne ke kawo zaman lafiya ba. Shi ya san abin da yake a aikace. Domin me? Domin kaga ka zo local government ɗin Fagge, local government ɗin Madobi, local government ɗin Tsanyawa, Kunci, ka samar da Algon, wato jeep Prado ta 'yan sanda, kuma cikinta da networking na over over da suke magana da ita. Cikin ofisoshin 'yan sanda duka daren duniya an kai zaka ji suna communication da junansu. Shaidu kwata ta ɗauka daga nan har Abuja, har Lagos, kana jin communicating ɗinsu, networking ɗinsu ina da ƙarfin gaske. Amma ya samu gata, an ƙara ƙarfinsa da Allah ya samar da shi Kwankwaso ya ba su cikakken tsaro da kuma gudunmawa wato ta gwamnati. Aka yanka wa DPO DPO allowance, aka ce a riƙa ba su na gyaran mota da shan mai. Duk abin da ya kamata a yi na tsaro an yi. Lokacin Kwankwaso ya janyo Kiristoci, ya janyo Yarabawa, ya jawo Ibo, ya jawo Igala, ya jawo garori Da sauran waɗanda suke duk ya ba su appointment, kowa wanda yake kyama.
da sauran yarurruka duka. Ba shakka wannan haka yake.
So da haka kalubalen da isamu a wannan lokacin, masu hada fitinar ai ba sa son Kwankwaso in nuna ma wai shi isasshe ne. Kullum so ake a nuna karya shi da gazawarsa da kunno wuta daga nan, malamai na nasu, masu kuɗin gari na nasu. Saboda shi abin da ya sa isha bamban da kowa, idan kai mulki, wato za ka raina mutane da yawa. Ko jiya wani ya zo gurina da ya faɗi wata kalma, sannan kawai yi haƙuri. Abin da ya sa ni ce kai mulki, Kwankwaso a lokacinsa aka samar da shari'a. Wayannan malaman a nan ya samu matsala da su. Me kuke so kaza a shari'a? In ya baka ka tafi. To su abin da suke so, in aka baka, in ka tafi ka dawo ba amsa, ya sake ɗauka ya bayar. Shi in ya baka kuɗi, tunda na gwamnati ne ba nasa ba ne, sai ka yi accounting, ka zo ka gaya ma ga yanda kai da su. Da za ku ce in baku kaza, in na baku kuma in kuka tafi, ai za ka taɓa jin ya ce zai hau mambarin siyasa, ba wanda ba mu da laifinsa. To ni kaina da na zama ciyaman a ƙaramar hukumar Madobi, mun yi meeting da manyan malamai, sun zo mun zauna, an yanke, an tashi, sai neman garba nake baro ofis. Wanda ya fi kowa girma a malamin shi i dawo guri na ike gaya min abin nan fan aka yi za a samu matsala. Na ce to ya kake so a yi? Ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Na ce to ni abin da nake so, Allah gafarta malam, tun da kai malami ne, ni kuma rantsar da ni aka yi na zo nan, kuma mun yi meeting da safe, kuma ba ni na kira meeting ɗin nan ba, ko kuka sa in sa muku, kuka zo kuka kawo ƙudurorin da za a ci gaba a Madobi. Kuma yanzu kana gaya min za mu gina abin arziki, kana ka a yi. Yanzu idan ka fita na canja, shikenan Sunusi ya zama ɗan iska, ba ya son addini.
Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso.
Bari in gama.
Za mu gangara.
Ba mu yarda da wannan ba. In ban karasa ba, ba za a gane manufar ba.
Na.
Ban yarda da wannan abun ba. Sai dai gobe ka dawo ƙarfe 9, ni kuma zan zo ƙarfe 9, ka tara mutanen nan, sai ka faɗa min abin da ka gaya min. Ya ce ka a yi. Kaga ya so ya mai da ni mutumin banza. Kwankwaso ne ibada Brigadier Halliru Aƙilu Yana da makaranta har daga Lagos, har da ƙasashen waje. Makarantarsa tana nan a ƙofar gari, ana zuwa ana yin karatu a nan gurin, amma fa ta kuɗi ce, ga tsada, ɗan talaka ba zai iya ba. Sai Kwankwaso ya hango wannan matsalar, sai ya ce makarantar can da ake cewa Works Department, temporary secretariat, kafin da aka samar da ƙaramar hukumar Madobi, kafin a zo a tare, ya mai da ita an tare a yi mata wato secondary school, Arabic secondary school. Wayannan mutanen su suka zo gurina da a yi wannan abin, su suka dawo gurina. Babana ina aiki area inspector ne a nan gurin, amma su suka dawo gurina suke cewa kana tahin wayannan abin da ya sa wayanda duka gada, ni ne na 11. Suka ƙi yadda a yi wannan makarantar da Kwankwaso ya bada approval, saboda ma'aikatan LEA ne a gurin. In ka tahe su, su suke zaɓe, za su kada ku. Shi yasa aka baiwa ciyamomin duk da ka gada ka su tahe su, sun fi son nan kar a yi makarantar secondary school Arabic ta 'ya'yan talakawa. Ni kuma na ce sai na yi, tunda an kan shawara an zo, na kuma tura ministry, an je an binciko min ga approval. Na kuma rubuta, aka kuma aka bani second approval. Na kuma rubuta, aka sake bani third approval, wato sahalewa ta uku. Na zo na ce sai na aiwatar da wannan makarantar. Ita ce makarantar da ta fara karrama na a duniya. Kafin a je wani lokaci 'ya'yan mutane sun fara sauke Kur'ani. To ina so in gaya ma, a wannan shari'ar Kwankwaso ya samo matsala da malamai. Yau za ka yi magana da su da daddare, malami da yake hawa mambari huɗu ba, malami da yake tamsiri kake jinsa a rediyo, shi za ku hau ku rufe ƙofa da shi gobe ga abin da aka yanke, i dawo ice bai yadda ba. To shi kuma Kwankwaso ba su irin wannan. In an yanke, an yanke. To ina son gaya maka, duk mai mulkin da ya zama kujera lamba ta ɗaya, in ba a yi ma irin wannan, ya sani ya zauna a kan bakansa ta na bai yadda ba, to bai san mutane ba. Ni da babana aka tahi aka tafi, na ce to an rantsar da ni, kawo ba ya ga mulkin Kwankwaso, da Allah na roƙon arziki kaka ga mulki na, yace ya yarda. To ina son gaya muku, ca aka kada in tahe su, amma abin da na fara gayawa da na samu, aka yi petitioning, aka yi waye, ba asibiti ne da aka yi babba, ka tashi aka koma ƙaramin, na gyara shi, kowanne aka rubuta ofishin chief education officer, ofishin secretary, ofishin waye, ofishin waye, ofishin inspector, ofishin TEO, duk na rubuta. Na je ne ziyara, amma duk wanda suke da connection da babana, an je an gaya masa cewar kar fa ka bari su zai tahe mu, zai samu matsala a Madobi. Ya ce shi ba ruwansa, kamar yadda na gaya mara ran da aka rantsar da ni ran Juma'a irin wannan, ci ba ruwana, ku je ku same shi. Bayan fa an bi ta ƙarƙashin limaman da su suka fara kawowa. Ina son gaya ma, na ce da ran da zan ba DPO kuɗi ɗebo kantoci a kwashe kayansu a mai musu can, ni ba na buƙatar su tashi, ni zan tashe su. Sai na ce Alhaji, gobe kar je aiki, gobe zan tashe ku, duk abin da ka sani naka ka taho da shi. Na je na baje su, LEA ta koma can. Aka zo ma da Allah ya kawo za a yi zaɓe, sai aka ce ai yan NYSC za a ɗebo ko kuma 'yan jami'a za a ɗebo su zo su yi malaman zaɓe. Da a shekaran ma ba a baiwa 'yan education sun zo sun gudanar mana da zaɓe ba. Ai da kowane malam makaranta ne yake yin zaɓe. Ni ma ina cikin wanda na je ne polling clerk ne supervisor da tun muna Rano. To na so gaya muku, wannan raini da ƙalubale da cin mutunci da Kwankwaso isa ne gurin manyan garin nan, mafi yawanci wato karanta. Ba ina kalubalanta su bane ba, kuma dune suke yin wannan abun ba, amma mafi yawancinsu sun fi yin irin wannan abun. Shi wanda muka yi wannan da shi ya sani. Saboda haka nace ka ƙyale ni in karasa kamar yadda na so, ka ƙyale ni in gaya maka lokacin da ake oga ice ba zai baiwa jami'o'i kuɗi ba sai sun yi returning ɗin kuɗin da aka ba su. Tun da ya ba da wannan kuɗaɗen na masu free education, babu malamin da izo ya kare yadda ake baya, amma bai fasa bayarwa ba har ya tafi. Kuma taɓa cewa a dawo da kaza, ko kuma mu da muke aiki da shi mu ce a sa mana kaza don mu yi packaging mu sha ruwa ba. Kai ma ba za ka fara ba. Saboda wannan abubuwan sun sa wa Kwankwaso baƙin jini. Duk wanda ka ji baya son sa, akan magana ce ta gaskiya, akan magana ce ta aƙida, akan magana ce ta tsayayya. Amma mafi yawanci abin da nake so in gaya maka, shi in aka ce, in yace da kai i i, in yace da kai a'a a'a. Amma a harkar ilimi, a harkar tafikar da ilimi, A harkar samar da tsaro, ya samar da tsaron da duk baka tsammani. A tafiya ta biyu, tun da baka shigo ba, kana min maganar 99 to 2003. A 99, a 2003 sai aka sa'a ni tun 2007 ita tafi gurin injiniya, inda ya kai ni haka ya je, na zo ka ban kayana. Ya ce to ga nan, amma kai Sunusi ka je ku zauna. Na ce to ni ba zan je gurin Kwankwaso mu zauna ba, ɗan uwana ne, ɗan garinmu ne, sai ka haɗa ni da Aminu Baba na Begu, sai ka haɗa ni da Bahir Imamu Wali, sai ka haɗa ni da Alhaji Bature, Allah ya ji kansa, ɗan gwangwa. Ya ce ku je. Muka je gidan Kwari muka same shi, zauna yi muka yi magana. Ya ce kun ga wannan kusan shi ba ne. So da duk abin da zai faɗa musu na yabo, Aminu Baba na Begu ina nan, Bahir Imamu Wali ina nan, Alhaji Bature ne ya rasa cikin mu. Gyara ni, gyara ni, ya bi ni, ce kuma shi injiniya yanzu ba zai iya musu ba, zai ba Sunusi ba ya da amfani a gurinsa saboda ya wuce saninsa. Saboda haka na dawo da shi gurina. Kai Sunusi ka je gida mu zauna mu daidaita, ka je ka sanarwa da iyayenka. Ya ce zan je. Faɗa gida muka zo, aka ce to ai taro, duk na tara duk wani wanda yake ɓangare na. Mutum biyu ne suka ce su ba za su yi Kwankwaso ba. Na ce a sauka lafiya, mu rinjaye muke nema. Muka taho daga nan tun 2007, Ahmed Garba aka zo, duk wanda isan abin da aka yi na lokacin da aka yi zaɓen 2007, kowa ya zo ya kwaikwaye ni a gidan rediyo Kano. Sannan ba wani gidan rediyo daga rediyo Kano sai Freedom. Yadda nake sakin sanarwa every minute, every hour, in wasu ku ban sani ba, wasu sun sani a lokacin nan. Kowace local government sun take kwaikwaya na ba mu yarda da zaluncin da aka yi mana ba, ba mu yarda da kaza da kaza ba. Saboda haka tun da muka zo muka rungumi wannan, da Allah ya ba mu gwamnati, ba mu daɗe ba, ƙarin kuɗin man fetur aka yi. Ba Kwankwaso ne ba, ba da Kwankwaso aka yi shawara ba, Kwankwaso bai san abin da aka yi ba. Aka zo aka cuɗa garin nan, aka cuɗa garin nan. Sannan Kwankwaso yana gaya mana fa ku yi addu'a, kamar ya san abin da zai faru. Chief Sunusi, ku tsaya a yi addu'a. In kira Probus, mu zo mu rufe ƙofa ga chief. Ce ka ji fa abin da oga yake cewa, a yi addu'a akan ƙarin kuɗin mai da Buhari ce bai kamata a sayar da mai ₦50, ₦50, bai kamata mai ya koma ₦50 ba. Aka zo duk sai da aka rushe katangar gidan Kwankwaso, za a zo a kona gidan Kwankwaso, a kashe ma Kwankwaso. Yanzu yau an wayi gari an ƙara kuɗin mai, wanda fa ya faɗa ɗin nan shi fa ya jagoranci zanga-zangar jihohi. An ƙara mai, an ƙara mai, an ƙara mai, an ƙara mai, an ciwo ma bashi, an kashe ilimi. Abinda Kwankwaso yake sa nake biyan Federal Gamma College Kazaure, Minjibir da dukkan wanda ya ci jaraba a Madobi ₦24,000, har ta koma 40,000 da wani abu. Kwankwaso zai ma uniform, zai ma wannan duk ɗan Madobi. Har gobe a yau in ka ci jaraba Federal Gamma za ka tafi, Kwankwaso ne zai ɗau nauyin duk kuɗaɗen da za a kashe maka. Amma na gaya ma, da Buhari ya zo abin 24,000, yanzu ɗanka ya ci Federal College, sai ka biya wajen ₦104,000 kuɗin makaranta.
FGC
A zo maganan man fetur, ya ce ba za a sayan ₦50 ba. Yanzu nawa muke sayan litan mai? Ni kan na ban san iya kuɗin ta, wajen 160 da wani abu ne. ₦50 fa. Amma ba inda aka zo aka yi ƙone-ƙone, shine silar aka yi wannan katangar ta gidan gwamnati a cikin ƙanƙanan lokaci, wadda harsahi ba zai huda ta ba, ɗan iska ba zai huda ta ba, aka sa mata shokin waya. Kaga ƙalubale ne da ƙiyayya. Duk cin kashin da aka yi wa Kano da cin kashin da aka yi yanzu, ba ƙarin kuɗin mai ba, an zo duk ku an yanka masallacin Juma'a. Duk Juma'a duniya a Fage nake sallah. Duk ran da ban sallah a Fage ba, bana jin daɗi. A da zan zo in parking ɗin motata, in shiga Fage tun 12 masallacin Juma'a, in je in sallah. In na fito in zo wajen su wannan, kaji sunansa, ɗan small masu sai da babura, in zo nan zama na a nan gurin. In yamma ta yin ɗan sai kaya kaya nan tafiya ta Kwankwaso. Amma yanzu gurin ma ba sha'awa. An zo an tsaga masallacin Idi, an zagaye shi, an ma sai da shi guri mai tarihi. Faɗaɗa shi fa aka yi saboda population ina yawa. Kuma mun zo masallacin Idi nan ba abu nan ba ya cika ba guri. A gidan rediyon Kano muke sallar Idi in mun zo. Kullum kwanan duniya ya kamata in malamai suka hau mambari, Su riƙa magana akan 'yan siyasar da suka haifar da alheri. Kwankwaso ya ce da 'ya'ya, ya kai 'ya'yan talakawa karatu cikin gida, ya kai 'ya'yan talakawa karatu na waje, ya kai 'ya'yan talakawa, 'ya'yan mata 100 bayan waɗanda suka je a cikin group 100, mace ta duba mace. Amma duk wannan abin da zai baka takaici, in ka je masallacin jama'a sai ka ji duk duniya ba wanda ake zagi sai dan siyasa. Duk wanda ka ji an karanta tarihinsa, ya yi kaza, ya yi kaza, ai kyahi aka cire. Ya kamata in a lalatattu aka ce mutum ɗaya ya yi fice, ya yi abin arziki, ka faɗa domin kai ma ka koya ka yi. Wannan jan hankalin da nake yi, malamai, ban raina muku ba, ku riƙa faɗa abubuwa na alkhairi ga wanda yi alkhairi. Ni ma na gina alheri, na samar da islamiyya, na samar da makaranta ta secondary school, na tabbatar da ita, na tsaya ta kafa a ƙaramar hukumar Madobi. Na tafi na bar kuɗi a Madobi. Muhammad Yusuf Ɗanduwa shi kawo min takarda ta yabo da kuɗin da na bari local government 44, duk kowa ya kwashe kuɗinsu, amma ni na tafi na bar su. Kuma ni ɗin nan ni na faɗi wani ɓarawo ne, wani ɓarawo ne a wannan gwamnatin, aka ce a tura min EFCC. Duk wanda i bayan ni da marigayi Sa'adu Sule ne ba a kamo shi ba. Da ni da marigayi Sa'adu Sule ne ba a kamo mu ba. Amma Muhammad Danduwa da Abdullahi Rimi su sun san Sunusi ba ɓarawo ba ne. Sun kawo min takardar yabo na kuɗin da na bari miliyan kaza a asusun ƙaramar hukuma. Dama revenue ba ma taɓa shi. Ba za ka faɗi mayan abin arziki ba, ba za ka faɗi Kwankwaso yana abin arziki ba. Kwankwaso ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, su Sha'aban sun zo sun kwaikwaya. To idan ka faɗa, wanda ya taso ma bai sani ba, so zai ce ya zan yi? Ai shi ina ruwansa da Sardauna? Su Kwankwaso ne suka san Sardauna. Ni su aka haife ni lokacin da aka kai Sardauna, shekarar kenan ko shekarar nawa da kai Sardauna, shekarar aka haifa. Amma kana maganar cewar 'yan siyasa sun ɓata ƙasa, amma ka ƙi faɗan waɗanda suka gyara ƙasa.
Honorable Sanusi Sirajo Kwankwaso, za mu yi mi'ara koma baya akan batun ilimi a jihar Kano a shekara ta 2011 zuwa ta 2015 a mulkin zango na biyu na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda daga bisani ya zama sanatan Kano ta Tsakiya, inda aka haɗe masa sunan baki ɗaya ya zama Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya ma baki ɗaya, ba ma ta jihar Kano ko ƙasa Najeriya ba. A batun ilimi za mu koma a miyara koma baya. A shekarar 2011 zuwa 2015 kuna tare da shi ka'in da na'in, wanda a wannan lokacin ma ka zamto wato makusanci sosai ga shi jagora Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Zan so kai mana, wato zan so Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso yawa tashar Kwankwasiya Awareness Network bayani wadda take a tashar YouTube akan batun ilimi da muka yi a kuma baya a shekarar 2011 zuwa 2015, inda ya ɗabbaka wani abu wanda ake cewa ilimin manya. Me za ka ce dangane da wannan tashar Kwankwasiya Awareness Network wadda take yaɗa shirye-shiryenta a tashar YouTube? Za ta so ta ji me za ka ce ma masu saurarenta da kallo a gida.
Wannan tasha taku masu mai albarka, Kwankwasiya Awareness Network, na so in gaya maka ko koma baya, tun da zan koma baya, wato ba daga 2011 muka fara siyasa da Kwankwaso.
Ba haka nake nufi ba.
Shi kawo ni siyasa, ƙyale ni. Kwankwaso da zai yi takara ta rep
a DPN.
A'a, a SDP. Ya zo ya kira ni zai shiga siyasa. Ranar da aka rantsar da Justice Dahiru, Justice Salamun Jibir, ranar ya kira ni ofis ɗinsa, na zo a ministry, ya ce zan shiga siyasa. Na ce za ka janyo mana zagi, ranka dai ka zauna kai MD ɗinka, kai MD take jira. Kuma MD a nan lokacin kanan gwamna ne, kuma MD a lokacin kamar ma MD na Reka ya fi gwamna, don Reka gurin kawo kuɗi ne. Na ce ranka dai kai haƙuri kai MD ka. Ya ce a'a. Ranar da ake rantsar da Justice Salamun Jibir, Allah ya ji kansa da gafara, Abacha ya zo a nan ministry, muka yi wannan magana da shi. Saboda haka da ya ce in je in yi shawara, shauran shawarwarin da na yau ba zan faɗa ba, ba ma na faɗe ba ne. Amma na so in gaya maka, a wannan lokacin muka tara mutanen da Kwankwaso zai siyasa da su, kuma muka san su, Wani santsi ike, wani tabo ike, wani ɗan NPN ne, akwai wani guri kaza. Haka zan hau babur in je in ɗauko masa su, ana ta list. Har ya saki aiki ya je deputy speaker na Najeriya. Kusaci na da shi sanda ake campaign, ni ina da mota Volkswagen a tun a wannan lokacin, shi kuma ina da 505 Peugeot. Amma wannan Volkswagen tawa shi i karɓa ibe Aminu Mado da Alhaji Mustapha a garinmu, ya ce ku ku hau kai su musu unguwar kullum 505 ɗin nan. A cikin abokansa da Aminu Mado da Ahmed Ishaq da Garba Hungu, da su muka je muka kaddamar da takarar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma wannan 505 ɗin kuɗi ne a ciki. Duk wanda za a ba, ni zan buɗe boot ya zo ɗauko jaka ya ɗauka ya bashi mayar in rufe, kuma ni kaɗai nake hawanta. Sai ya abin nan. So ina son gaya maka, kafin ma ya shiga siyasar, mu a ƙauye muna da sana'a, muna sana'a mu kamar yadda nace ni bakanike ne. Amma abin da mai gidanmu ya ce da ni, in yau damuna ta faɗi kuma ko aikin wa ake yi, in Kwankwaso ine mai kai ce a za a yi kaza, ka je kai nasa ka bar nawa na yafi. Ba Kwankwaso ake cewa ba, baƙo. Mu sunan iyaye ake faɗe, mu ba ba cewa Rabi, sai dai baƙo. Yayi mana nauyi muka ce Rabi, kamar mun faɗi sunan iyayenmu ne. Idan baƙo ya kira ka ko menene ka je. Saboda haka tun SDP ba na jin in yana da mutum na ɗaya wanda yi shawara da shi, to ni ne na biyu. Domin da ni aka ce a tafi gidan, ni ne na ɗauke shi gidan malam wane, gidan malam shi ne ma na ce ba he na faɗa ba. Muka zo muka ƙaddamar da takararsa a filin makarantar primary school ta Kwankwaso. Tun wannan lokacin muna tare da shi. Amma wata gaba aka kawo da dole ibanni da injiniya. Wata gaba aka kawo. Amma sanda ma ya shigo siyasa, su injiniya suka yi sanata, da suka rasa gwamna suka da sanatan Kano ta Arewa, Isa Kacaku ya ci Kano ta Kudu, shi Kwankwaso ya ci rep, Magaji ci Kano ta Arewa, Aminu Ino ya ci Kano ta Tsakiya. Kun san haka aka yi a wannan lokacin. To ni a sannan ni ne mai rumbun kuɗi tun a lokacin. Ni ake ba ajiyar kuɗi. Wanda aka ɗau mota da kuɗi aka je kan ɗaukowa, ai ka san ba ka da yarjejen da ya wuce shi. To haka aka zo duk wanda muka shigo da shi, wallahi kowaye a wannan lokacin, in ba shi Kwankwason ne ya ce a kira wani ba, ba wanda isan mutanen da muka tara ya zama rai, wallahi tallahi a Kwankwaso sama da ni. To da aka dawo maganar 2011 wajen tafikar da ilimi, ilimi na bai ɗaya ko ilimin manya da aka ƙirƙiro, ai kowa ya san yadda aka baiwa makarantu na matan aure. Muna da irinsu wadda suke cewa kaji sunanta ya kwanta mu a Kwankwaso. Muna da irinsu a santoci da yawa waɗanda suke mata ne ake koyar da su da kuma maza ake koya musu yaƙi da jahilci da yamma. An taimaka ne, akwai mutumin da yake ya kai shekara 60 da wani abu ya zo ya shiga makarantar, kuma ya zo ya gama, aka bikin bai certificate a Government House. Wannan abu a ilimance, Kwankwaso bayan ya taimaki ilimi ta fannin saka makarantu na firamare, na sakandare, tertiary institute da shauran university da ya kirkiro, nake gaya muku cewar kuɗin da yake bawa don tafikar da wannan aikin bai daina ba. Amma wa'annan ilimin manyan da ake zuwa a koyar, ai malaman da ake koyarwa da matan da mazan, yanzu in dai ba ku ne za ku ɗau nauyinsu ba, wayannan mutanen da suka zo sallama kowa suka yi, ai an daina shi. A dai an daina, ba a yi, ba a koyarwa.
Right Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, raɗe-raɗi na yawaita tsakankanin al'ummar Najeriya, musamman a kudu maso gabas ɗin Najeriya, inda suke cewa shekara ta 2023, wato kakar shekara ta 2023, Najeriya babu wanda suka zaɓa a zaɓen shugaban ƙasa irin Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A baya ka yi bayanin tallar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar misali a nan arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano, ba sai ka yi talla ba, gabanin haka ma ya riga hajarsa ta siyu. Shin me zaka ce game da waɗannan 'yan uwa namu waɗanda suke kudu maso gabas ɗin Najeriya, inda suke cewa lallai a kakar zaɓe ta shekara ta 2023 sai Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
Kamar yadda kake faɗe, Najeriya da yarda Allah 2023.
Wato a kakar zaɓe ta 2023.
Allah ya da Kwankwaso ne zai zama shugaban ƙasa. In Allah ya yarda Kwankwaso ne zai zama shugaban ƙasa. Kamar yadda kake faɗe, ni kaina ban san iyakacin Inyamuran da ake yi min waya za su zo su kawo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara, sun ji sun gani, da matansu masu kuɗi da mazansu masu kuɗi, sun zo, sun zo, duk mun haɗa su shi. Sannan in ka ɗauki Yarabawa, a yanzu ɗin nan na buɗe ma wayata, da akwai tasa-tasai na Yarabawa da tas da wasiƙa da suka bashi suka yi submitting baya nan ya je Nasarawa. Har yanzu booking suke na neman ya za su yi su zo su gana da Kwankwaso. Domin me? Domin su taimake shi a ƙasarsu. Su sun ce Kwankwaso ne amsa. Jam'iyyar PDP in tana neman mafita, tana neman ta ci zaɓe ba tare da ta wahal da kanta ba, ba tare da ta sha wahala ba, ba tare da tsangwama ba, to in ta sahalewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama ɗan takarar ta 2023, insha Allahu sai ya zama shugaban ƙasa, ko ana ha maza ha mata, ba wata wahala da za a sha. Sannan na biyunsu, abinda nake so na gaya ma, kun yi maganar Yobe, ni nake zuwa Yobe, kuma na ji daɗi da aka ce an samo shugaban wannan ƙungiya a Yobe shine national delegate. To ku matsance shi, ku kusance shi, ku ƙaƙaba masa wannan ƙungiya, ku ja hankalinsa, ku nuna masa manufarta, ku fito da aikace-aikace da aka yi a jihar Yobe, ku gaya masa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ina gwamna, shine gwamnan da ya aiko da trailer na abinci sama da trailer 100 aka kawo Yobe. Shine mutumin da ya ɗau kuɗi 20 miliyan irin na wannan lokacin ya bayar don a taimakawa Yobe. Shine mutumin da izo Yobe ya tsintsinci 'ya'yayen da ba su san iyayensu ba, an kashe su ba gaira ba dalili, ya ɗauko guda 100 ya kawo su makarantar nan ta Mariri, ake renansu, aka yi musu sutura, suka ci suka sha, ake koya musu karatun boko da na addini. Kuma i kira da gwamnonin ƙasar nan na APC da na PDP da koma waye, don Allah ya je Yobe da Maiduguri ya ɗauka. Maiduguri, inda aka taimaki Yobe haka aka taimaki Maiduguri, haka kuma aka ɗebo 'ya'yansu aka kawo su aka saka su a wannan makarantar. Har yanzu kuma suna nan, wannan gwamnatin ma ta kasa kula da su don ta tabbatar. Har ma ado take wai da sai ta ɗebo su ta ce wai wanda suka ɗebo, amma a ina suka ɗebo su? Waye ɗebo su? Sunan alheri alheri, in kai sharri sunansa sharri, in kai ƙarya sunanta ƙarya. Har abada ba a canja wa tuwo suna. Ba za ka taɓa yin gaskiya wani zo ce ka yi ƙarya ba. Su ba su je sun ɗebo ba. Kuma ya kira da 'yan arewa da 'yan Najeriya ko ma ina su zo su ɗebo 'yan yara. To ku nuna masa wannan alherin, amma har yanzu siyasar Yobe ta ƙi canjawa. Wadda Maiduguri ta taɓa canjawa, PDP ta mulke ta, amma har yanzu Yobe abin da ake ɗin nan shi ake yi. Kuma abin da yasa aka kafa ilimi, ake son ilimi i bunƙasa i tumbatsa, shine domacin idan aka ce wannan kashe-kashen da rashin tsaron da ake yi da wannan 'yan kama mutane kidnapping ɗin nan, inda a ce ana interlock, ana gini a Bandarawo, ana gini a Kwankwasiya, ka zo sili ya ƙare, ka zo kwano ya ƙare, mai dutse ya sayar, mai yashi ya sayar, mai tifa bai huta ba, mai bulo bai huta ba, mai fenti bai huta ba, mai POP bai huta ba, wane ne zai tafi wani Zamfara ina kai mutane? In shauran jihohin haka suke yi, ba wanda zai yi. Amma ba ka saka mutane a talauci, mai ba a san kuɗinsa ba, ka hana mutane ilimi, karatun da za a je a biya 24,000 ɗan talaka iyi, ka mai da shi 100,000. University ɗin ma ka fara sai da su za ka yi. To idan mutane ba su zo sun zaɓi Uban ilimi wanda baya mulki, ya kafa gidauniyar Kwankwasiya, ya fitar da mutum 370 su je su yi karatu. Ku tuna 'yan Yobe wannan maganar, da duk ma wanda kuka kama hannunsa, ku gaya masa cewar babu abin da ya kamata yi illa ya zo mu sa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba. Ba dan komai ba, dan talaka zai iya zama direban jirgin sama, dan talaka zai iya zama pilot, wannan lecturer, dan talaka zai iya zama wato koma wanne irin ma'aikaci, ma'aikaci ne da ake so. 'Yan marine engineer waɗanda suka fara fita, yaranmu sai da yi wajen shekara 2 a ruwa, yaran garinmu da kuma yaran nan garin, har da ɗan gidan bakwana. Duk wannan abin da suke yi, har yanzu Gandujan bai musu abin da Kwankwason yi musu ba. Kuma ba ci aka yi zaɓo ɗan gidan bakwana ba, interview za a yi ma, an kaci shi kenan. Duk gashi nan sun zo yanzu an kashe ma ilimin, ba ga firamare ba, ba ga secondary ba, ba ga tertiary institute ba, ba ga technical da aka kirkiro ta dan ka koyi kafinta ko ka zama bakanike irin mu. Sai ƙarya wai an je koyo gyaran Fijo. Ni ba taɓa jin da aka yi gyara a kwana 40 an gama ba. Kwana 40.
Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, A ƙarshe A ƙarshe za mu so mu je
Yaushe ka san kukan timing chain? Kukan camshaft? Yaushe ka san kukan gwajin pin milbiyari? Yaushe ka san ma taci ringi ko injin ma ko lead bearing? Yaushe ka san clutch ya lalace? A kwana 30 duk zaka iya wannan? Ai a kwana a shekara ma sai kai sa'a za ka san sufanar da ake kwance can a kwance nan. Ai training na farko wata guda akan sufanu ma kake yi. Ban lamba 10, ban 11, ban 22, ban Allen key, ban kof na saka ringi wanda za a yi mata piston, duk sai ka san su, da kuma Allen key din da ake adjusting. Amma baka san wannan ba, zan je na buɗe gidan gyaran Fijo. A ina? Fijo wasa ce? Fijo ma tana zama ita ce aljana a mota. Bakanikin da yake gyara Fijo sai i gyara ma ta rikice mai, i rasa ma me zai mata, ya koma ya zauna. Duk da ana sa kwamfuta. Sai ƙarya, ilimi kyauta, amma wai dole. A ina ilimi kyauta dole? Babu cak, babu littafi, ba rijistar kiran suna, babu malamai, babu training gan na malamai, ba sai muna wanda nake gaya maka yau babanmu ina Rano, gobe ina Rimin Gado, jibi ina Zaria, shekaran jibi suna Katsina. Babu makarantun da ba a kai su don su je su koyo su goge ba. Sun fa gama, sun san komai, amma kullum in aka yi hutun August duk term sai an je an tura su gurare. Gashi na gaya muku, bai ritaya ba sai da zama DEO.
Gaskiya ne wannan, Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso.
Su ba wa ma malami isan ma nawa zai karɓa a wata, wallahi bai sani ba.
A ƙarshe za mu so mu ji daga bakin Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, wace shawara ko gudunmawa za ka ba wannan ƙungiya mai albarka ta Kwankwasiya Awareness Network, wadda take ɗaukar wannan nauyin gabatar da hirarraki da manyan mutane ire-iren ku a wannan tasha ta mai albarka ta Kwankwasiya Awareness Network, wanda tashar ta take kan YouTube. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, wato KAN, tashar ta tana nan a YouTube channel. Shine muke so mu ji daga bakin Right Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, wane irin ƙwarin gwiwa da ko shawara zai ba wa ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, wato KAN, a takaicen takaita, tun da lokaci ya cin mana.
Na farko dai, wannan ƙungiya taku mai albarka ko kafa ku ta sadarwa ta aika saƙonni a duk duniya, na son gaya muku, zan nemi ubanmu, jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, shugaban ƙasar gobe, zan nemi izininsa da ya sahale mini in sahale muku duk ranar da zai hira a yi da ku. Bayan wannan, dukkan wanda kuke ganin kun kasa gani, in dai ɗan Kwankwasiya ne, ku gaya mini, ni in neman muku appointment da shi. Kuma idan na ji za a yi wani abu wanda zai taimaka harkar Kwankwaso da Kwankwasiya, zan sanar da ku, ku zo a yi da ku, domin duniya ta san gudunmawar da kuke baiwa Kwankwasiya. 'Yan Kwankwaso suna sane da ku, domin a yi da ku kamar yadda ake baiwa kafafen yaɗa labarai dama. Kuma ba mu san abin da zai bujuro sakamakon wannan abin naku ba. Wannan shi yasa nake ba da wato kyakkyawar goyon baya a gare ku da dukkan wanda ya turje Ko kuma ba ku samu damar ba ku da contact ɗinsa, ni zan gaya masa ya neme ku. Ina da contact ɗinku, kuma duk shawarar da take kuke buƙata ku neme ni ko dare ko rana, duk inda nake. Ba za ku wahala ma inda kuka wahala yanzu ba. Zan ce ku zo ku same ni ko a Lugat, ko ku same ni a gida, ko kuma ku same ni guri kaza. Ba inda nake da wuyar gani, commitment ɗin ne kawai yake da yawa. Saboda duk in dare yayi aikin Kwankwasiya, jiya sai ɗaya na dawo gidan nan. In rana ce, aikin Kwankwasiya. In safiya ce, in muka tashi, aikin Kwankwasiya.
Duka duka a nan shirin namu na musamman ya zo ƙarshe a wannan hira ta musamman da muka ɗauka tare da Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso sama da awa ɗaya. A madadin jagoran wannan tafiya, Comrade Muhammad Awal, sai waɗanda suka samu damar dafa masa baya irin su Honorable Salisu Masu da Alhaji Uba Musa, sai kuma Honorable Bala Ammani da Magdalene Eba, wadda ita ce shugabar mata ta ƙasa baki ɗaya a ƙarƙashin ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, da kuma Comrade Lawan Abu Habu Fage, da sauran jama'a da lokaci ba zai ba mu damar samun karanto sunayensu ba. Sunana Bashir Anwar Fage, nake ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawai.